Babban mataimaki ga shugabancin ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya buƙaci tattaunawa ko kuma ya buƙaci shigar ƙasar Saudiya domin tattaunawa da ƙungiyar. Na'im Qasim ya bayyana cewa makasudin wannan kira shine ya buƙaci a shigo a tattauna domin daina rikicin da ke gudana tsakanin ƙungiyar da kuma gwamnatin ƙasar Lebanon, yayin da ya ayyana cewa ya kamata a cure guri ɗaya domin a fuskanci abokanan gaba, wato ƙasar Isra'ila. Na'im Qasim ya jaddada matsayarsa cewa makaman ƙungiyar Hezbollah suna nufin ƙasar Isra'ila ne kaɗai, ba wai ƙasar Saudiya ko kuma wata ƙasa a cikin tarayyar ƙasashen Larabawa ba. Shugaban ya buƙaci ƙasar Saudiya da ƙungiyar Hezbollah su tsaya a guri ɗaya su warware matsalolin da suka wakana tsakanin ƙungiyar da ƙasar Saudiya a baya domin fuskanta ko kuma domin cimma waɗansu ƙudure-ƙudure da ya bayyana kamar haka. A magance tsarikan da ke haifar da rashin jituwa tsakanin ƙungiyar da kuma ƙasar ta Saudiya, sannan a fuskanci matsaya guda ɗaya, wato ƙasar Isra'ila, a fahimci ita ce abokiyar gaba, ba wai ƙungiyar Hezbollah ba. A dakatar da yin muhawara game da ayyukan ƙungiyar domin fuskantar abubuwan da ya kasancewa ƙasashen Larabawa barazana, ba wai takaita ayyuka akan ƙungiyar ta Hezbollah ba. Ya ayyana cewa ana buƙatar haɗin kai domin ci gaba da kuma ciyar da addinin Musulunci da kuma ƙasar tasu ta Lebanon da ƙasar Saudiya baki ɗaya. Na'im Qasim ya bayyana cewa ci gaba da matsin lamba ta siyasa da kuma ta diplomasiya akan ƙungiyar ta Hezbollah, ƙasar Isra'ila ita ce za ta ribantu da hakan a aikace, sannan kuma ya ayyana cewa abin ka iya shafar wasu daga cikin ƙasashen Larabawa su ma su rauni. Wannan kira na nuna yiwuwar za a samu haɗin kai ko kuma warware waɗansu rikice-rikice da suke wakana tsakanin ƙungiyar ta Hezbollah da ƙasar Saudiya a baya. Idan ba ku sani ba, a shekarun baya ƙasar Saudiya ta ayyana ƙungiyar Hezbollah a matsayin ƙungiyar ta'addanci, kuma har zuwa wannan lokaci Saudiya tana yi wa kallon ƙungiyar ta Hezbollah a matsayin wata ƙungiya ta 'yan ta'adda. Yanayin da ya kawo wannan babban kira a ƙungiyar mayaƙan ta Hezbollah, yanayin rashin tsaro tare da ayyukan ƙara kai hare-hare ga ƙasar ta Isra'ila take kaiwa a yankunan da ƙasar Lebanon, wanda ta ayyana guraren da ƙungiyar da mayaƙan Hezbollah ke jagoranta, ya ƙara jawo fargaba da kuma tashin hankali wanda ƙungiyar ke gani ya kamata ya haɗin kai da ƙasashe masu ƙarfi da masu ƙarfin faɗa a irin Saudiya domin ganin an warware rikice-rikicen da ke faruwa a cikin ƙungiyar domin samun cikakken goyon baya daga ƙasashen. An ayyana hakan ka iya samar da ƙarin tsaro matuƙar ƙasa a yankunan Larabawa. Shigarta tare da sulhuntawa da ƙungiyar ta Hezbollah ka iya taimakawa gurin magance dukkanin matsalolin da ƙungiyar ke fuskanta, musamman a ƙasashen tarayyar Larabawa. Kasancewa ƙasar Saudiya ta ayyana ƙungiyar Hezbollah a baya a matsayin wata ƙungiya ta ta'addanci, ana ganin wannan kira ka iya samun rashin karɓuwa ko kuma rashin duba shi da wuri daga mahukuntan ƙasar ta Saudiya a hukumance. An ayyana cewa akwai bambance-bambance tsakanin ƙungiyar ta Hezbollah da ƙasar Saudiya na siyasa, addini da kuma mu'amala, wanda ka iya kawo tasgaro ko kuma ka iya zama cikas gurin warware da baibayin da ke tsakanin ƙungiyar na rashin jituwa da kuma ƙasar ta Saudiya. Tabbacin ƙasar ta Saudiya ka iya amincewa da kiran na ƙungiyar mayaƙan Hezbollah abu ne mai matuƙar wahalar yiwuwa. Kasancewar ƙasar Saudiya ta mai da hankali gurin tattaunawa da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a yankin ƙasar tarayyar Gulf da kuma ƙasar Iran da kuma dangantakar da ke tsakanin ƙasar da Saudiya da kuma ƙasar da afuwa da kuma dangantakar da ke tsakanin ƙasar ta Saudiya tsakaninta da Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Abin lura, idan ƙasar Saudiya ta amince da wannan kira da ƙungiyar Lebanon da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta yi mata, to ana sa ran a ga gyaruwar alaƙa tsakanin Saudiya da kuma Lebanon, yayin da ci gaban siyasa da kuma diflomasiya zai ƙara kulluwa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Hakan ka iya amfana wa ƙasar ta gurin mayar da hankali gurin tsaron ƙasashen tare da dakatar da ƙasar Isra'ila daga mamayar take yi wa yankunan. So amma a ɓangare ɗaya, idan Saudiya ta yi watsi da wannan kiran ta hau dokin naƙi gurin amincewa da shi, ana hangen hakan ka iya samuwar ƙaruwar rikice-rikice a fannonin ƙasashen Larabawa, musamman masu bin mazhabar Shi'a da kuma masu bin tafarkin Sunna a tsakaninsu.